Yeah, halayyanka da restriction da culture ɗinka ya baka, because yawanci a show ɗinka zaka ga ka rungumi mace, ka kissing ɗinta, ka yi wa'insu abubuwa. And for me, a arewan da na sani, 'yan arewan da na sani cannot do it publicly.
Fine. Na yi kissing, na yi runguma.
Soja Boy, da an san ka a matsayin soja.
Sosai.
Yanzu kuma naga kaman ka bari, ka koma ka tsindima kanka gaba ɗaya a cikin entertainment. Koranka aka yi ko ajiye aikin kai? Yanzu misali ka ce Saudiya a films ɗinsu suna kissing, suna waye, ni ban taɓa gani ba, amma maybe idan har suna yi ma, na tabbatar suna cire waɗannan wurare saboda ba sa son 'ya'yansu su kalla.
A channel ba?
A channels.
Fine, amma kun ba sa cirewa a YouTube, kuma in ka je sayan home movie za ka saya ka kalla, kuma yaran za su iya kallo.
So kana so ka yi wannan abin saboda kuɗi, ko kuma kana so ne saboda kana so ka samu kowa ya san ka a duniya, ya san bahaushen mutum?
I have I have two goal a wannan show din.
True kai. Kwatsam kwanakin baya ka haɗa show a Sokoto. Amma da ka je Sokoto kuma aka ce ba za a yi show ba. Malamai suka tashi suka yi ca. Kai baka tunani saboda wannan show da kake yi a TLC shi yasa suka hana ka zo? Maybe suna tunani ko zaka gurɓata tarbiyyar mutanen Sokoto. To, ka yi wata waƙa, ka je Tanzania kwanaki, ka yi shooting, amma yawanci a video ɗinka matan da suke ciki gaba ɗaya a cikin wani yanayi. Me yasa haka?
Daga wannan lokacin da ne wakan zan yanzu babu waƙar da ke da views irin ta.
Dole, saboda it's ba abin da aka saba gani.
Stop the hypocrisy and be honest.
It's not.
Go straight to the point.
It's not. It's not. A gaskiyar magana, za su kalla saboda za su ga Bahaushe ne ya je yana portraying al'adan da ba tashi ba.
Saboda waƙar ba tawa bace, ba ta malam Bahaushe bace.
So do you think cewa duk waƙar da kai, ɗan arewa ko bahaushen mutum a ko ina yake a duniya ba zai kalla ba? Adam Zango, Lilin Baba.